Mu canza salon siyasa. In za mu je ofis ɗin gwamna, sanata, ɗan majalisa, ɗan majalisar jiha, ciyaman kamsila, to mu je musu da buƙatun al'umma, mu je musu da buƙatun titunan, buƙatun ruwan sha da kuma yadda za a yi matasanmu goban su ta yi kyau. Amma ba buƙatar kanmu ba. In dai za mu tafi kullum a buƙatar kanmu za mu ringa yawo a ofis ofis. Abin da nake so in faɗa ko in jawo hankalin kan yawana matasa shine, yana da kyau mu canza salon siyasa. Ina nufin mu canza salon neman makomarmu. Na ji wani ɗan uwana wanda yake jagorantar wata ƙungiya a cikin ƙungiyoyin da suke cikin Kwankwasiya, yana magana mutane sun ebi dukiyoyinsu, sun karkashe, sun ba da gudumawa ba dare ba rana, kuma an yi nasara. Yana maganan jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, yana yawan faɗan cewa ita siyasa ladanta a gidan duniya yake. Yi haka ne a gurin wanda izo ita don haka. Amma ni a nawa tunanin da nawa ganin, gaskiya yanzu mun wuce irin wannan siyasa. Duk abin da ga Allah ya yi, to guda biyu ya yi shi, wala duniya wala lahira, sai wanda ga damar nema wa kanka a ciki, ko ka nema kanka wuta ko ka nema kanka aljanna, hatta ita kanta siyasa. Alhamdulillahi, maganganun da yi maganganu ne masu kyau. Yana da kyau mutum ya zo ya taka rawar gani a cikin sha'aninka kuma ka samu nasara, to kai ma ka da ka dube shi. To amma abin da imanta shi ne, gwamnatin na yaushe aka fata kwata-kwata? Sannan na yi magana da wani na jikin mai girma Excellency, yake gaya mun cewa a cikin mukamai 1000 mai girma gwamna zai yi, har yau bai 100 ba, har yau bai 100 ba. Wanne gaggawa muke, wanne sauri muke? Daman ka zo ka ba da gudumawa ne harka wannan siyasa, ka kashe 1000 don an samu nasara a zo a baka ₦2,000 ko a baka ₦3,000. Baka zo ka ba da gudumawa don a fidda kai daga cikin halin da kake ciki ba na ƙangin rayuwa. Wala Allah ka kashe ₦1,000 harkar sha'anin kamfen ɗin mai girma Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma ya samu nasara da shi da 'yan majalisunmu na rep da na jiha da sanatocinmu. To in sun samu nasara, me ya kamata mu mai da hankalinmu a kai shine ka zo ka sa su a gaba. Kana da matsala a cikin unguwarka ta hanya, kana da matsala a local government ɗinka ta asibiti, kana da matsala a local government ɗinka ta ruwan sha, kana da matsala a garinka na wutan NEPA. Ka zo ka sa su a gaba, ka dawo da hankalinsu su zo su baka makoma a wannan bigiran, ba wai makoma a cikin aljihunka ba. Abin da yasa 'yan siyasan mu suke raina mu, suke ɗaukan mu a banza, wallahi wannan dalilin ne. Ka zo in ka je ofis ɗin ɗan siyasa, buƙatar ka da burinka shine buƙatar kanka, buƙatar kanka, damuwar kanka. Amma duk ɗan siyasar da zaka je mai yau da damuwa ta al'ummar da yake jagoranta, to in Allah ya da goban ka kwankwasa ƙofarsa ba zai ki buɗe maka ba. Amma ya san in ka zo buƙatar kanka ka zo da ita, to zai san kai fa ba wakili ba ne a cikin wannan al'ummar da kake wakilta. To yana da kyau gaskiya mu canza tunaninmu akan wannan. In mun canza tunaninmu, duk ɗan siyasar da za mu zaɓa, mu raka shi, mu ce ga abin da muke so kai mana, ga buƙatar mu, to fa dole in bai ba, akwai wani lokacin da zai dana da buƙata a gurin ku, sai ku ga mai lokacin da muka tura ka abu kaza ka samu nasara ka yi, muna da ajanda da kai, mun biyo bayan ta kai mana kuma baka saka mana ba. Saboda haka wannan karan ba kai za mu ba, za mu ɗauko wani mu sa shi a gurin shi ya mana abin da ya kamata. In shi ma bai ba, za mu ajiye shi. To in Allah ya sa da za a gyara, za su gyara siyasar su da suke yi, kuma za mu samu makoma a karan kanmu.
Ba ka ganin hakan su ma akwai maybe buƙatar su da suke so ta a cimma kuma har yanzu ba a kai ga gaci ba?
Shi wanda i wannan shiran kenan ko kuma su 'yan siyasa?
Shi wanda kake magana.
Eh, haka nake zargi gaskiya, shi a karan kansa da shi da magoya bayansa, tunda shi shugaba ne na wata ƙungiya a cikin ƙungiyoyin siyasar Kwankwasiya, ina ga dan haka suka shigo siyasa.
Nufi na, baka ganin akwai wa'anda ya dace da ya kamata a ce an bawa mukami wanda ba a bawa ba, shi isa yake wannan maganar?
Ok, eh, yayi wannan maganar na cewar akwai ba ta kansa ike ba, ba waɗanda yake tare da su ba, ba shi da shigo siyasa yanzu ba, akwai dattawa da suka daɗe harkar siyasa sun ba da gudumawa 100%. Yana ikirarin to an ɗauko wasu wanda ma ba a san fuskokinsu ba ana musu mukamai, wai ana cewa sun yaƙi ne ta ƙarƙashin ƙasa. To me har yake maganan cewa me yasa ba su fito sun yi a fili ba? To kaga ina tunanin maganan da yake, wala Allah ko a cikin wanda yake magana ba bayar ba, ko akwai iyayen gidansa, ko akwai wanda yake ganin in an musu zai fi samun nasa makomar a hannunsu. Ka san komai kaga mutum yana yi, mu bar wa Allah baɗini, mu dai zahiri ne namu, to dole da zahirinsa za mu masa hukunci gaskiya. Wannan shine.
Wasu na cewa ku 'yan Kwankwasiya ba ku da ra'ayin kanku sai abin da aka ce muku.
To alhamdulillah, ai duk wanda ya rasa jagora a cikin al'amuransa a tausaya masa. Kuma mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, duk abin da zai ce mana a mazauninmu na mabiyan shi, Baya gama mana abin da i daidai da ra'ayinsa ko tunaninsa ko don taimakon kansa don ci gabansa. A'a, yana gaya mana abin da zai taimake mu a gobenmu. Wannan shine biyayyar da ta sa muke a cikin sha'anin Kwankwasiya, ba wai ra'ayin kanmu ne ba mu da shi ba. Ai duk wanda ya rasa ra'ayin kansa to ba mutum ba ne gaskiya, ni a nawa tunanin.
A ƙarshe, wane saƙo kake da shi?
Saƙon da nake da shi shine ina kira ga dukkanin 'yan uwana wanda suke da ƙungiyoyi a cikin harkar siyasa, mu canza tunani kamar yadda na faɗa a farkon shi rana. Duk wanda za mu zo mu dafa don ya zama wani a cikin sha'anin gwamnati, to mu dafa masa don ya zo i canza rayuwar 'yan uwanmu, ba wanda lalle sai wanda suke cikin jam'iyyar da i nasara ba. A'a, i zamana kun tura shi wakilci, wakilin al'umma ne shi. Wannan shine. Alal misali, kamar ni ina wakiltar ƙungiya guda, ni ne PRO mai magana da yawunta, kamar ƙungiyar Tijjanawan Kwankwasiya Youth Forum. Allah shine shaida, ba mu yi ta dan makomar mu 'yan ƙungiyar ba. In dan makomar 'yan ƙungiyar zami, akwai waɗanda suka neme mu a wasu tsarika na wasu jam'iyyu muka ƙi mu je mu bi su. Sai muka zo muga wannan ita ce ta dace da hanya ta al'umma da makomar al'umma, muka zo muka ɗauki tsagin Kwankwasiya muka dafa, kuma alhamdulillah gashi an yi nasara. Wannan ni kiran da nake da shi gaskiya, 'yan uwana matasa, mu canza salon siyasa. In za mu je ofis ɗin gwamna, sanata, ɗan majalisa, ɗan majalisar jiha, ciyaman kamsila, to mu je musu da buƙatun al'umma, mu je musu da buƙatun titunan, buƙatun ruwan sha, buƙatun ruwan hasken fitilunmu na gari da kuma gidajenmu da kuma masana'antunmu da kuma yadda za a yi matasanmu gobansu ta yi kyau. Amma ba buƙatar kanmu ba. In dai za mu tafi kullum a buƙatar kanmu za mu ringa yawo a ofis ofis, to gaskiya ina ga ba za mu taɓa samun makoma a cikin rayuwa ba, tunda in ka ji an biya ma buƙatar abin da zai kashe ma ƙishirwar yanzu ne. Wannan shine.